أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعانا. الحمد لله. A wannan yammaci na Laraba, yau muna 15 ga wannan wata mai albarka, watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da ranar 4 ga watan uku shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi, da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaihi salam. Kamar yadda muka saba, za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Karatunmu na jiya mun ƙare Suratul Muddassir. Yau za mu shiga sabuwar sura, ita ce Suratul Qiyama. Ita wannan sura, Suratul Qiyama, tana da ayoyi guda 70 da tana da ayoyi guda 40. Ita ce ta 75 a jerin Alkur'ani. Kuma ita wannan sura, Suratul Qiyama, makiya ce, an saukar da ita a Maka. Tana magana akan abin da ya shafi tashin alkiyama, alamomin tashin alkiyama, salihan bayi ranar tashin alkiyama, da mutanen banza ma, duk za ta yi maganan yadda za su kasance ran tashin alkiyama. Kuma ana karanta wannan sura don dalilai da yawa na neman biyan buƙata a gurin Allah. Misali, kaman idan mutum ya zamana mai yawan rantsuwa, ya rantsuwa sai ka fara ta kama shi nan da nan, ko kuma duk maganar da zai yi yana yawan rantsuwa, to ana karanta wannan sura ƙafa uku lokacin da mutum yake zaune shi kaɗai a guri, da nufin ya daina yawan rantsuwa. Ka san akwai sabon da an yi yana da wahala mutum ya bari. To idan mutum yana karanta la uqsimu bi yawmil qiyama, insha Allahu zai zamanto mai rantsuwar shi za ta ragu da izinin Allah. Idan kuma ya zama na kaman yaro ne ƙarami irin wannan abin ya shige shi, to ana iya rubuta mishi shi ma in Allah ya so ya yarda.